Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu Rabbi za mu yi bayani akan wannan ci gaban wannan shirin, yadda halittar ɗan adam take a cikin mahaifiyarsa sati na 8. In ba ku manta ba, kwana 2 kun ji Malam Abubakar ya yi shiru, ya yi tsit kaman baya nan. To mun gaya muku jiki da jini sai a hankali, dole sai ana yi ana ɗan hutawa domin a warewa ita amarya uwar gida a lokacinta. To alhamdulillah, a yau uwar gida muna miki albishirin za ki ga yaronki a mataki na 8, yanda a sati na 8 yadda ya kasance. To alhamdulillah, a wannan sati na 8 ƙwaƙwalwa tana developing, ma'ana tana ƙara ci da girma, ci girma kenan. Sannan kuma zuciya ta samu dukkanin wanda su masana ilimin likitanci sun ce ita zuciya tana da four chambers, watan in ka kasa ta haka tana kasuwa kamar gida huɗu. To ma'ana zuciya ta girma, ta yaro yana lumfashi yadda ya kamata. Ita kuma mai ɗauke da wannan juna a wannan lokacin za ta samu yawan heartburning, kaman ƙuna a ƙirji, a cikin ciki, ta dinga jin zafi kaman wuta, ko kuma ta dinga yin magwas, ko kuma abin da ake kira ƙwarnafi a wannan lokacin. Idan ciki ya kai sati na 8, ita mai ciki za ta dinga fama da waɗannan ƙananan larurorin kamar rashin narkewan abinci. To ki sani kowane lokaci, kowane sati akwai sabon al'amari da zaki na ji saboda canji da Allah Subhanahu wata'ala yake girmar da ɗan adam a cikinki, domin hukunci na Allah, kamar yadda muka ce muka faɗa muku a cikin aya ta 6 a cikin suratul Ali Imran da Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma: huwa allazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha'u, la ilaha illa huwal azizul hakim. To alhamdulillah, duba ga wannan aya, yadda Ubangiji Allah madaukakin sarki yake sauwar halitta, yake kaga halitta a cikin mahaifiya, a cikin mahaifa yadda ya ga dama. To a kasancewar haka, duka waɗannan alamomi da muka yi bayani zaki ta ji. Sannan uwar gida za ta dinga jin yawan fushi. Ana shawartar da mai gida ko alaji ya ci gaba da haƙuri da mace a wannan lokacin, domin za ta dinga jin rashin cin, ko ta ce tana son cin wannan, ko kuma kowane abinci ta ci baya narkewa a cikinta. Dutudume yaron ya samu lumfashi, sannan da motsi, ya fara ma motsi ciki, za ta dinga jin hayaniya gaba ɗaya, saboda me? Shi ma a lokacin yana buƙatan ya samu yana ɗan exercise a cikin ciki kenan. So wannan yasa za ta dinga fama da rashin narkewan abinci, ko kuma cikin idan ya zo sama sai ta samu mai ƙarancin narkewan abinci. To don haka ake shawartan ita uwar gida yayin da ta zo wannan stage ɗin ta yi ƙoƙari ta yawanta shan abubuwa masu ruwa-ruwa irin su kunu. Ka ina son kunu fa. Sannan irin su a dinga amfani da dukkanin abubuwa abinci marasa nauyi. Kada ki je ki tiƙa tuwo kamar yadda muka saba. Ka ina son tuwo, amma dai a nan ina shawartan alaji, idan uwar gida ta ce ba za ta ci tuwo ba, to a yi ƙoƙari a samar mata da abin da za ta ci, saboda kasancewa narkewan abincinta an samu tasgaro a ciki, ba kamar yadda aka saba kullum ba. Kuma ka sani cewa zai wuce, na wannan satin ne kawai. Idan muka je sati na gaba na 9, za mu ga shi ma abin da zai faru. Sannan kuma a wannan lokaci ana buƙatan a dinga, idan za a sha kunu, a sha kunu na tsamiya, kar a sa tsamiya da yawa. Yawwa, amma a sa shi light yadda me zai taimaka abinci ya narke a cikin cikinta a wannan lokaci. In ba ku manta ba, mun gaya muku ta abinciccika da kuma me irin su vitamin C da muka ce za mu kawo muku, kamar su tsamiyar biri, velvet tamarind da turanci kenan ko. Wannan ita ma tana da matuƙar amfani. Idan son samu ne, ana so uwar gida a si mata giginya idan lokaci. Kun san giginya, kila wasu ba san shi ba, yana nan za ku gan shi da girma haka. Shi ma yana taimakawa masu ciki, musamman a sati na 8 har zuwa na 9 har zuwa na 10 a wannan lokacin. Wannan yasa muke shawarta. Sannan magarya tana da matukan amfani a wannan lokacin. Idan kuma jiki ko ina yana ciwo, za ta dinga samun weakness, ana buƙatan ganye na gaba, ma'ana ganyen goba kenan, yana da kyau, yana da tasiri a ɗan tafasa, ko kuma me Uwar gida ta yi shayin kanumfari da zoɓo da goruba, sai a yi shayin shi, sai a sa 'yan zuma kaɗan, kuma ba siga ya ji can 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 ba. Insha Allahu Rabbi za ta samu ƙarfi, sannan kuma yaro mai zai samu energy, zai samu ƙarfin wulwulawa a cikin ciki. To a wannan kenan. Sannan kuma ga yanayin cikin yadda ya nuna, ga yanayin yaron a wannan lokacin, gashi nan mun sa fuskan shi, ma'ana ya samu hanci ya fito, ga zanen ido nan ya fito, ga fuska, ga kuma 'yan yatsu duka sun yi developing. Sannan me shi kanshi Allah ya a wannan satin zai fara samun 'ya'yan hanji, kamar yadda akwai small intestine da large intestine, akwai hanji babba, akwai ƙarami, duka wannan lokacin Allah yake ci gaba da halitta. In ba ku manta ba, Allah yana halitta, ya fara ƙaga wannan halittan tun daga mai ruwa na mani, har ya zo jini, har ya zo ya samu kashi, ya samu tsoka, ya samu dukkanin halitta da yau za ku ga cewa har zuwa gashi, yaro ya fara zama mutum, ya zama halitta cikakkiya. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙi masu ciki lafiya, kuma ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya, kuma ya dawwamar mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa kuma Alƙur'ani ya zamto mana jagora. A wannan lokacin ina shawartan amarya, ba wai ki ta sa kiɗa ki ta tiƙa rawa ba, sai ki zo ki haifo wani da ake cewa DJ. Ni dai ban kama suna ba, amma DJ. A dinga karatun Ƙur'ani ko da yaushe domin me mu samu salihan yara. Kuma ana shawartan ita uwar gida mai ɗauke da wannan juna a wannan lokacin ta yawanta amfani da dabino, domin yana ɗauke da dukkanin classes of food da ake da shi, yana ɗauke da wayannan sinadaran da suke inganta jiki da lafiya ga baki ɗaya. Kuma duba ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi magana kama a cikin Kitabu Tibbun Nabawi, da aka yi magana akan tasirin na dabino, yana sa mace ta haifo yaro mai haƙuri. Wannan yana ɗaya daga cikin, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Maryam, Allah ya umarce ta da ta samu ta ci dabino, musamman ɗanyen dabino. Shi yasa yana da kyau ga masu jego. Muna shawarta ko da ma ba ɗanye ba a ci dabino, yana da matukan amfani. Yaro zai zo nutsatsi mai hankali, za ku gan shi kamar ni daidai misali. Sannan kuma yana kawo kyakkyawa, mace ta haifi mai kyakkyawan yaro gwanin ban sha'awa. Dukkanin ɗan da aka haifa kyakkyawa ne domin Allah ne ya ƙage shi, ba za a ce, amma akwai za ku ga abin da yake da muhibba da muwadda, yaro kyakkyawa ku gan shi, son kowa menene, in ji Hausawa, ƙin wanda ya rasa. To jama'a, anan zan dakata, za ku ji mu a karo na gaba insha Allahu. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya. Ina sanar da mata, sannan ina ƙara jan kunni. Kada ki shiga YouTube ko ki shiga Google ki ga an saki fa'ida na infection ko wacece wacece, matsayin ki na mai ciki ki ɗauka ki sha, domin me kar ki cutar da amana da Allah ya baki. Za ki iya tuntuɓar mu kai tsaye ya number wayar mu da muka sa domin ba da shawara da irin abubuwan da ya kamata ki amfani da shi. Shi yasa za ku gani ko a asibiti mai ciki ba kowane magani take sha ba, hasali duk wata akwai irin magungunan da likitoci masana abun. Ko da infection yana damun ki, to ki ƙoƙari ki tuntuɓi ma'abota abun. In har kina so ki amfani da remedies irin waɗannan magunguna na musulunci, to za ki iya tuntuɓar mu, za mu iya baki shawara akan magungunan da ya kamata da kuma me dosage ɗin da ya kamata ki amfani da shi domin kar ya cutar da abin da ke cikin cikinki. A nan zan dakata, daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya.